Wajibi a yi gwajin tu'ammuli da miyagun ƙwayoyi ga duk wani sabon ɗalibi da ma tsofin ɗalibai a jami'o'in Najeriya. Kalaman ministan ilimi na gwamnatin shugaba Tinubu, Dr. Tunji Alausa, wanda ya ce babu wani zaɓi da ya wuce tantance ɗaliban kafin su jefa ƙafarsu a farfajiyar duk wata jami'a a Najeriya don tabbatar da ba sa tu'ammuli da miyagun ƙwayoyi, ganin yadda illar hakan ke shafar harkokin karatunsu da ma ci gaban ƙasa. Yana wannan magana ne a wata ganawa da shugaban hukumar yaƙi da tu'ammuli da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, Janar Buba Marwa mai ritaya, kan hanyoyin da za a bi wurin daƙile matsalar a tsakanin ɗaliban Najeriya. A wata sanarwar da kakakin hukumar NDLEA Femi Baba Femi ya fitar, ministan ya kuma amince a sake fasalin kundin tsarin ilimi na makarantun sakandare, yadda za a shigar da tsarin ilimi da ya shafi matsalar ta tu'ammuli da miyagun ƙwayoyi, tare da nuna shirin kafa kwamiti mai ɗauke da jami'an hukumar NDLEA da ma'aikatan ma'aikatar ilimin Najeriya. Sanarwar ta ce a yayin wannan ganawa, Buba Marwa ya bayar da muhimman shawarwari da suka ƙunshi shigo da sabon tsarin na ilimin kaucewa matsalar, sai kuma yin gwajin ta'ammuli da ƙwayoyi ga ɗalibai da kuma shirye-shiryen koyar da ɗaliban makarantun sakandare yadda za su kare kansu da kansu faɗawa ta'ammuli da ƙwayoyi. A jawabi da ya yi a lokacin ganawarsu da ministan, Buba Marwa ya nuna illoli da dama da ke tattare da matsalar shan ƙwayoyin, waɗanda ya bayyana cewa su ke haifar da matsalar tsaro da ke addabar Najeriya. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.